Gidauniya ce wadda take taimaka ma mata, yara da mutane masu buƙata ta musamman ta ɓangaren maza da ɓangaren mata. Kuma gidauniya ce waɗanda tana tallafa musu da abubuwa na masarufi, sannan kuma tana ilmantar da su da wayar da kan al'umma dangane da abubuwan da suka shafi yau da kullum wanda zai samar da zaman lafiya a cikin al'umma.
Kawo yanzu waɗanne irin gudunmawa kuka ba irin waɗannan al'umma?
Kawo yanzu akwai gudunmuwoyi waɗanda muka ba al'umma wanda suka shafi ɓangaren abin da ake ce ma WASH, wanda ake samar da abubuwan ruwa wanda su mutanen da ke cikin wannan al'umma, idan muka shiga cikin al'umma.
Kamar samar da ruwan sha kenan?
Eh, kamar samar da ruwan sha, ba samar da ruwan shan kaɗai ba, a'a, tabbatar da yanda za a yi amfani da su ruwan shan idan an same su.
A tsaftace kenan.
A tsaftace, da kuma yanda su mutanen za su tsaftace muhallinsu. Sannan kuma bayan idan muka samar da ruwan shan, muka koya musu yanda za su dinga amfani da ruwan sha ta hanya tsaftatacciya, sai kuma mu delegating wasu champions a cikin al'umma waɗanda za su dinga wayar da kan al'umma ko da a ce ba mu wurin, wanda shine Bature ke ce ma sustainability plan.
Wannan ƙungiya taku ayyukanta ya shafi 'yan gudun hijira?
Eh, ayyukan wannan ƙungiya ta shafi 'yan gudun hijira da ma waɗanda ba 'yan gudun hijira ba, da waɗanda abubuwa na a yau da gobe na iftila'in rayuwa ya faɗa mawa.
Kamar su 'yan gudun hijira, wani irin tallafi za a iya cewa kun musu kawo yanzu a nan jihar Katsina?
Eh, 'yan gudun hijira a nan jihar Katsina, irin tallafin da muka ba su bai wuce muna zuwa mu samar da abubuwan da za su tsaftace rayuwarsu kamar sabulai, sanitary pads, da kuma koya musu dabarun hanyar da za su tsaftace muhallin da suke, saboda sun baro wani muhallin sun faɗo cikin wani sabon muhalli. To dole sai mun koya musu hanyoyin da za su da dabaru da za su tsaftace muhalli su zauna cikin tsafta saɓanin wuraren da suke a baya.
To kawo yanzu ina wannan gidauniya ta dosa game da wannan ayyuka da take na jin ƙai a nan jihar Katsina?
Kawo yanzu wannan gidauniya a ƙofanta a buɗe yake wajen ganin ta ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da collaboration da wasu ƙungiyoyi na waje da ita kanta gwamnatin jihar Katsina wajen ganin an ƙarfafa mata ta gudanar da ayyukanta. Kuma wannan gidauniya a shirye take ko da yaushe wajen ganin ta cimma manufofin da aka kafa ta.
To kawo yanzu menene fatan wannan gidauniya game da aikace-aikacen da take?
Fatan da wannan gidauniya take game da aikace-aikacen da take shine mutane su ƙara riƙe ta hannu bibbiyu, su ƙara na'am da ita, sannan kuma a ƙofofinta a buɗe yake wajen ganin idan ta yi wani abubuwa waɗanda ake tunanin ta ƙara ko ta rage da shawarwari na advocacy na stakeholders wanda ya dace. Ita wannan ƙungiya ko gidauniya ƙofanta a buɗe yake wajen ɗaukar shawarwari, sannan kuma ƙofofinta a buɗe take ga waɗanda suke son su yi aiki a tare da ita wajen ciyar da jihar Katsina gaba.
Kamar ka bayyana ayyukan da kuka yi a nan jihar Katsina, ina kuke samun kuɗaɗen da kuke gudanar da waɗannan aikace-aikace?
Farko dai ita wannan gidauniya da kuɗaɗen aljihunmu muka fara samar da kuɗaɗen da muka tafiyar da ita aikin wannan gidauniya. Daga bisani sauran wasu ƙungiyoyi waɗanda suke donors suka ga interest da kuma irin huɓɓasa da capacity na ita wannan gidauniya, sannan suka shigo cikinta.
Kawo yanzu wannan gidauniya tana da mambobi guda nawa?
Kawo yanzu wannan gidauniya aƙalla tana da mambobin da ba za su gaza ma ƙwara 105 ba, tun daga ainihin staff nata da kuma volunteers ɗinta da suke a sauran ƙananan hukumomi.
Ok, duka ƙananan hukumomin jihar Katsina akwai wannan gidauniya kenan? Ko akwai mambobi?
A kowane local government a jihar Katsina muna da volunteers ɗinmu waɗanda suke aiki a ƙarƙashinmu. Duba da irin shi yanayin project yana zuwa da nashi tsari. Tana iya yiwuwa yau muna da project a Mashi, sannan kuma idan ba mu da project a muna da project a Mashi amma kuma ba mu da project a Mai'adua misali. To already muna da volunteers ɗinmu, volunteers ɗin nan suke shige mana gaba, wani lokaci suna ba mu wasu muhimman bayanan da ya kamata mu gudanar da ayyukanmu. To dalilin da yasa muke samun volunteers a kowane ƙaramar hukuma shine idan har aiki ya taso mana, tuntuɓar da za mu dinga yi ma wannan volunteers ɗin, muna samun sauƙin gudanar da ayyukanmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.